Wani ya zo ya aure, ya gama komai abun arziki, sai yarinya ta ce da shi akwai abin da ba a yi ba. Ya ce me faru? Ya ce me ba a yi? Ta ce ba ta ji maganar event center ba. Ya ce me event center? Ta ce dan gurin da ake taron nan a cashe a dan huta da ƙawaye da abokai. Ya ce na kawo kuɗin aure, na kawo kayan lefe, na kawo kaza, na kama miki gida, na ba da kuɗin gyaran jiki, na yi kaza, na yi kaza, kuma yanzu sai na je na kama wani guri. Me za a yi? Ta ce za ka zo ne kai kwalliya, kai wanka, a dan mana kiɗa na ango da amarya, a yi kiɗa na uwar amarya da uwar ango, a yi kiɗa na uban amarya da uban ango, kuma a yi kiɗa na ƙawaye, a cashe a girgije, a yi raha da zumunci, a ci abinci. Ya ce to ba da ni ba. Me ka ce? Ya ce ba da ni ba, ba zan yi ba kuma ban yadda a yi ba. Ta ce to ka je ka yi shawara. Me kike nufi Binta? Ta ce in ba za a yi ba, ba za a yi auren. Wallahi mala ya faru. Auren da ba a yi ba kenan. Iyayenta kuma suka goyi bayan ta, a inda ba za a je ba, ba za a yi ba. Ya ce a tattaro masa yan tsummo karansa da yan akwatin, ya ce ya fasa. Sai Allah ya bashi yar ƙwarai. Yanzu irin wannan yarinyar za ta ce wannan tana kaɗe-kaɗe, tana karye-karye, ana ɗaukan hotonta tana shakiyanci, irin wannan ita ce za ta haifa ma 'ya'yan kirki a gida. Ko ma ƙarya kuke wallahi, ku daina yaudarar kanku. Sai in mutum ya gama iskancinsa, wai sai ya dawo ya ce wai a gidansa wai na so a sama masa 'ya'yan ƙwarai. Za ka yi ka yi ne su zama na ƙwaran su ƙi, saboda turin gini ran zane, ka lalata hanyar aiki. Ka ƙi ka bi Allah tun farko, sai da ka gama shaidancinka yanzu bari ka ce kana neman na ƙwarai. A'a, ba haka ba ne. Amma da za ku musuluntar da zuwa event center, ku yi gayya, ku gayyaci yan uwanku mata zalla, a yi abinci mai kyau irin yadda ake yin wannan yanzu. A gayyato mata, wallahi malam, a yi shinkafa da faduka da kaji mai kyau da lemuka kamar guda 500, guda 2000, 3000 a ɗora. Duk wacce ta zo ba wani abu, ta shiga kawai ta ci ta ƙoshi, mata zalla. A samu wata malama ta yi nasiha, ta ce a ji tsoron Allah, a daina zazzafan kishi, kuma a yi wa amarya addu'a. Ku tafi, ba wani malamin da zai ce kun yi haram. In namiji ne ya gayyato abokanansa, a yi walima, a ci abinci, a yi wasa da dariya, malami ya ɗan yi nishaɗi, a ɗan faɗakar da waɗanda suke tara kuɗi ba sa ƙara aure da waɗanda da sauransu, ko ba ka ba ne ba? Duk ai wannan waye zai ce maka yi haram? Amma malam, ku je ku tara kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ku haɗa shaidanu a wurin.